Ghana na ɗaya daga cikin ƙasashen duniya da ke ba mata damar jagorantar al'umma, kuma wannan rana muhimmiyar rana ce a zangunan ƙasar Ghana. Masarautar Bare-barin Greater Accra ƙarƙashin umarnin Mai Martaba Sarki Alhaji Mas'ud Abari ta naɗa mata masu daraja zuwa manyan muƙaman gargajiya da ke da matuƙar mahimmanci a al'ada da tarihin al'ummar Bare-bari.
Wanda ma ba su suke son su ba samu zuwa ba, don muna musu godiya. Kuma muna zato wannan abu zai taimaka mana wurin ci gaba na kabilan Kanuri da kuma 'yan zango gabaki ɗaya na Ghana. Kar a yi wasa da sa yara makaranta, shi ne abin da zai sa mu ci gaba a rayuwa. Na zamanin da ake, in ba makaranta yaro yi ba ko yariya ta yi ba, yana da babban cikas. Yaro wanda suka yi karatu ma ya suka kare, bare wanda ba su yi karatu ba.
Duba da daraja da kimarta a ci gaban zango, magajiyar Wangarawan Greater Accra ita aka ba dama ta yi naɗin farko a wannan taron.
To, Hajiya ta tambaye ni wai matsayi na na Wangara me yazo aka bani bare bare bara na nada ta. Gaskiya yau ni babban sarauniyan su ne, ina so ki gane, Barbara kuma su gane ni sarauniyan su ne gaba da baya. Yasa aka daraja wannan matsayi aka bani na yi nadin farko. Allah ya je mu lafiya, kuma Allah ya riƙa masarakan duka sarautar su, Allah ya kiyaye su, Allah ya ɓoye su.
Hajiya Rabi Salifu ita ce sarauniyar samar da ci gaba na al'ummar Bare-barin Greater Accra. Ta ce ba haka kawai bare-bari ke naɗi ba, sai an duba cancanta da irin abin da mutum zai iya yi na kawo ci gaba ga al'umma.
In ka duba Kanuri, mun zama mutane ne da muke muna son juna, muna son ci gaban juna, mace ne, namiji ne, namu ni kan da za mu yi dan zango, more especially dan Kanuri, ka samu ci gaba. Yau nadi muke yi, mun samu kari ne. Farko su Hajiya Azumi ne, daga baya an ka kawo ne an ka kara. Yau bayana ya haifi mata huɗu duka da suka zo su kara kan mu 'yan Kanuri. Yake mun zo ne mu nada su, bayan nadin nan mu duba kan da za mu yi ci gaban 'yan Kanurin Ghana ya zama abin da ya tabbata. Farko, in ka duba cikin zangonninmu akwai issues of drugs, ka shaida da ni, is one of the things that we are already working on and we will continue working on that. In ka duba kuma, matasa na neman ilimi, matasa na neman batun ilimin su ya ci gaba, matasa na neman aikin hannunsu, matasa na neman abu da yawan da yake mu 'yan Kanuri za mu prioritize, za mu duba kan da zai mentorship program a yasu yasun mu ya zama abin da kowane lokaci za mu ta gabatarwa. Mun yi other seminars, mun yi so many activities, ba dan preempt duka ba, amma watch the space, we are already doing some and we will do more.
Hajiya Zaliha Kasim ta daɗe tana ɗawainiya da mata, yara da manya, wanda hakan ya sa aka naɗa ta giwar matan bare-bari a wannan taron.
So mu iya mu taimaka mu cimma mu don mata na wahala sosai. Yes, abubuwa ya sake, we are getting the education, amma wasu abubuwa na nan yana riƙe mu baya. Shi yasa mu one mun raise awareness when it comes to our economic empowerment, our health especially. I have a niece that passed away and lost a child because of ba awareness, and so these are things that are dear to my heart, and that inshallah na yi very best na dan yan taimaka with the help of organizations in the national network da su so mu ci gaba, insha Allah.
Ita ko Hajiya Zina Adam Suraj ita ce First Lady ta ƙungiyar bare-barin Ghana, an naɗa ta kuma tauraruwar bare-barin Greater Accra.
Muna yi ma National Chief Imam godiya da shehun mu Ghana. Mu ma mun taimake sarkinmu da magajiyanmu Hajiya Zumi da su Hajiya Maryam, su ne manyanmu. Muna so cikin community mu mu taimake yaran yan shaye-shaye, mu help su yanda za a yi su ma su mallake hankalinsu su bar shaye-shaye. Wani abu kadan da nake so faɗi kenan.
Mata su ne masu gyara tafiya ta kowane fanni, kuma ba su mukamai na da mahimmancin gaske wajen taimaka musu. Wannan jawabi ya fito ne daga Hajiya Maryam Sinari.
magajiyar Mosawan Greater Accra.
Nade da aka yi ga ya zama nade na tradition. Yau mun gwada culture mu da tradition mu, and which is so beautiful. It's like a golden stool. Wannan yana gwada kama mu Northerners cikin Ghana duka, we are together and we love each other. So muna so other tribes should also come out, su kuma su nada magajiyoyinsu da sarakansu so that we can all come together and build one nation. That is what world wants.
Taron da ya sanya mutane da dama farin ciki ta hanyar baje kolin al'adu ya samu halartar manyan ƙasar Ghana, manyan sarakuna da al'ummar gari gabaki ɗaya. Allah ya taya su riƙo, amin summa amin. Maryam Muhammad Bawa, MMB Hausa.